A wannan shekarar, makon ya ɗauki kwanaki 6 ana sha'anoni, inda jadawalin Mauludi ɗin ya fara da wasannin yara a rana ta farko. An gabatar da athletics da suka shafi gudun fanfalaki, gudun taya, tsallen ƙafa ɗaya, hura balan-balan da dai sauransu. A rana ta biyu kuwa an gabatar da ƙwallon ƙafa na sada zumunta tsakanin Harisawa da ɗayan manyan tim ɗin garin Zuru. Sannan da dare mawaƙan cikin gida ne suka gabatar da majalisi ta yadda kowane sha'iri ya baje kolin fasahar shi wurin waƙe Sayyidatul Nisa'il Alamina alaihi salam. Ranakun 3 da 4 kuwa malamai ne suka yi lakcoci kan maudu'ai mabambanta da suka shafi rayuwar Sayyida alaiha salam. Kana sashen zama na huɗu ya haɗa da sauraron jawabin Sayyid Ibrahim El-Zakzaky Hafizahullah wanda ya yi ma ba'alin Sisters Forum a muhallin shi da ke Abuja. A ranar Asabar, 26 ga Jumada Sani, shekara ta 1442, ita ce rana ta biyar a zaman makon. Munasabobin da suka shafi wannan ranar sun haɗa da muzahara, wadda ta fara da misalin ƙarfe 10 na safe daidai, kuma ta ɗago daga makarantar Rikota Primary School. Da daman 'yan uwa na da'irar Zuru da kewaye sun samu damar halarta, kuma muzaharar ta tafi cikin tsari da tutoci ɗauke da sunan Sayyida alaiha salam da kuma waƙoƙin yabo. Ɓangarorin tamsiliya da faretin Harisawa da 'yan Fudiyya na daga muhimman abubuwan da suka jawo hankulan masu kallo. A filin sauke muzaharar an kalli tamsiliyoyi daban-daban. Kana daga ƙarshe Malama Ruƙayya Muhammad Sani ta gabatar da taƙaitaccen jawabin rayuwar Sayyida Zahra alaiha salam. Kuma aka rufe da addu'a. Da daddare kuwa baƙin sha'irai ne suka gabatar da majalisi karo na biyu domin nishaɗantarwa. A ranar Hatama, Sheikh Ilyasu Hamza shi ne ya gabatar da muhimmiyar lacca inda ya bayar da tarihin Ma'asuma alaiha salam. Mawaƙa sun sake samun fage a wurin, sannan an gabatar da kyaututtuka kan gasar da ta gabata, inda daga bisani aka yi addu'a kowa ya watse cikin murna da fatan Allah ya maimaita. Ƙarshen rahoton kenan, Ruƙayya Abubakar, Almizan TV, daga Zuru, jihar Kebbi.